Ahlan bishari Maulid. Ai maulidi wani abu ne mai matuƙar amfani ga dukkan ɗan musulmi, wanda nake ganin in dai musulmi ne kai mai kishin addini, mai son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka yi murna da wannan wata da muke ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna tare da wa?
Ana tare da Sharif Bashir.
Masha Allah, Sharif Bashir. Gashi muna cikin wata na zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ana ta maulidi, ana ta shagulgula. Me zaka ce akan abin da ya shafi maulidi?
Halan bishari Maulid. Ai maulidi wani abu ne mai matuƙar amfani ga dukkan ɗan musulmi, wanda nake ganin in dai musulmi ne kai mai kishin addini, mai son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka yi murna da wannan wata da muke ciki.
Masha Allah. Wasu aƙidu da dama suna ganin cewa maulidi bai cancanta ba, saboda wasu ke cewa a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba. Me za ka ce akan wannan?
Wannan wani abu ne sarrai, zan iya cewa sarrai ne na mutane. Idan ka ce Annabi bai abu ba, sahabi bai ba, to shin Annabi ya ce kar a yi? Ta wannan shine abin tambaya. Mu ba malamai ba ne ba, mu jikokin jikokin almajirai ne. Amma abin da nake gani cewa malamai da yawa wanda suke ganin suna da wata aƙida ta ahli sunna kamar yadda suke faɗa, sun goyi bayan wannan abu. Kamar ni ɗauko misali, akwai irin su Dr. Bamba Marigayi, Allah ya ji kansa, akwai su Nura Khalid, duk mutanen da suke son haɗin kan musulmai, kullum burin su ya za a yi musulunci ya ci gaba, ba wai idan su ya tsaya akan mas'ala ta maulidi ba. Sannan ka ɗauka wani ɓangaren, za ga gasu nan wasu malamai da dama wanda suke yaudarar ma addini. In mun ce yaudara, me zai hana su haɗa kai a ce suna tattaunawa akan ya za a yi a daina kidnapping, a daina kashe 'ya'yan musulmai? Amma ba za ka taɓa jin ihun kowa ba sai an ce watan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai kowa ya dinga bayyana ƙiyayyarsa. Wannan ai ina ganin kamar akwai tangarɗa a cikin ilimin wasu malaman gaskiya.
Masha Allah, shin da gaske ne an ce Saudiya wasu malamai jagorori wajen limancin a masallacin harami sun yi maulidi?
Gasken gaske ne, domin gashi mun gani Sarki Salman ya fito yayi, wanda da a ɗaki ake yi a cikin gida, amma gashi ta bayyana an fito an yi shi a zahiri. Ga su nan su Dubai, duk ƙasashen duniya suna yi. To ne sai a ce Allah duk kafirai yake rayawa kenan, domin kun ce duk me ya kafirai, to duk wannan mutanen kafirai ne kenan. Ina gani wannan ba adalci ba ne gaskiya.
Masha Allah, wasu malamai, musamman malamai na ɗariƙa, sukan cewa ai ko da baka fito kai ba, za ka iya nuna soyayyar ma a zuciyarka, farin ciki. Shin wanda ya wannan ya yi maulidi kuwa?
Haka ne, ai shi ne ake nufi da maulidi, kai farin ciki da haihuwar fiyayyen halitta, shine maulidi ai. Amma mutane ne ba suka jahilci abin. Ita murna ai kala kala ce. Kamar kai ne yanzu in zo in ce na baka 100,000, wani zai iya, zaka iya yin tsalle ka faɗo dan kana murna, wani kuma dariya zai, wani farin ciki. To amma kowa da hanyar da yake nuna farin cikinsa. Dan haka ba za ka yi amfani da wai maganar wasu mutane suke jahilta kansu ba. Mu dai masoya manzon Allah ne kuma muna tare da shi har abada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To, Sharu Malam Bashir, mun gode. Allah ya saka.
To masha Allah.
A huta lafiya.
To.